Gwale Branch. Don na tsaya ne a nan ba a matsayin headmaster ba a yanzu. Na tsaya a matsayin NUT, ɗaukacin malamai na ƙaramar hukumar. Muna matuƙar miƙa godiya ga wannan foundation da irin gudunmawa da ɗawainiya da suke da harkar koyo da koyarwa a wannan ƙaramar hukuma. Kuma zan iya cewa kusan ni na fi wannan foundation alfahari da ita a daidai wannan lokacin, domin kamar yadda mai girma shugaban wannan foundation ya faɗa, ya zo kamar wasa sun kawo mana alli. A daidai lokacin da suka zo, ana tunanin yadda za a yi ma a samu 500 ɗin da za a fita a siyo katan ɗaya don a yi aiki, komai ya tsaya. Kafin su fita daga wannan wurin ma mun fasa mun fara abin da za mu yi da shi. Kuma kamar wasa shi mai girma ciyaman ya kira ni ya tambaye ni shawarwari akan wannan abubuwan. Muka ba da shawarwari na irin abubuwan da ake buƙata a daidai wannan lokacin, domin wannan littafin da kake kallo na lesson note book, wannan wala ba ƙaramin abu ne mai muhimmanci a daidai wannan lokacin, domin abu ne wanda malamai suke buƙata, saboda shi albashi a hannu a hannu yake. Wani malami yanzu 300 da zai sa ya siyo wannan sai ta zame masa aiki, domin ƙarshen ta lokacin da za a bashi albashin bai da 300 da ta mai saura a cikin albashinsa. To amma yau an ɗauke mai wannan nauyin, zai ji daɗi matuƙa da gaske. An taimaka masa, an tallafa masa akan harkarsa ta koyo da koyarwa. Sannan mai girma ciyama, muna ƙara miƙa godiyarmu bisa muhimmantar da mu da kai da lokacinka da ka bamu a wannan lokaci. Kana da wani uzuri ka ajiye shi don me? Don wannan ɗarewa ka ɗauke shi da muhimmanci fiye da wancan uzurin naka na rayuwa. Muna ƙara baka ƙarfin gwiwa a kai, muna tare da kai 100% a duk irin halin da wannan foundation ta samu kai, kuma muna ciki. Kuma kamar yadda ka buƙata a baya, muna daga cikin memba na wannan abubuwan taka, ko muna matsayin ma'aikata ko ba ma matsayin ma'aikata, za mu ci gaba da baka shawarwari wanda in Allah ya yarda, wanda wannan foundation naka zai kai gaci in Allah ya yarda.
Allah ya yarda.
Mai girma dagaci, muna miƙa godiya bisa jajircewa da aka yi wajen kula da mu. Duk lokacin da muka yi tari za a ce wai za a ce mana menene, kuma duk inda muka sosa, mai girma dagaci yana ƙoƙarinsa wajen ya ga ya duba ya ga menene damuwar mu. Akwai mai girma SBMC chairman a wannan guri. Kusan zan iya cewa ni yanzu Ja'en nan ne gari na, Sani Mai Nage mahaifa ta ce. Domin Allah ya sani a harkar koyo da koyarwa irin gudunmuwar da mutanen Ja'en suka bani ba zan iya manta da ita ba. Duk wata ɗaukaka da muka samu a wannan aikin, wala mun same ta ne silan mutanen garin Ja'en. Domin duk lokacin duk irin abin da kake yi, idan baka da mataimaka to kamar baka yi. Mun zo garin Ja'en mun tarar da su akan hanyar da suke, sun ɗora mu a turba mai kyau, kuma mun ɗauka muna tare da su, muna aiki da su kafaɗa da kafaɗa. Domin yau in na bugi ƙirji na ce a jihar Kano babu kamar Ja'en, wallahi ban yi ƙarya ba.
Gaskiya ne.
Domin an zo gabar da Kano gaba ɗaya Ja'en take kallo manuniya. Duk abin da za a yi ca za a tafi garin Ja'en. Idan an ce ina za a ce a tafi Ja'en Primary, to ba headmaster ba ne wannan, al'ummar garin Ja'en. Domin inda ba a tsaye suke ba, to ni ma idan na zo kwanciya zan. To na zo na tarar da su a tsaye, da haka ya zama mun wajibi ne ma dole tsaya. Tun daga makera da na tsaya tare da su muke tsayawa tun ƙarfe 7 na safe. In kaga al'ummar nan sun tafi neman abincinsu, wallahi tashi muka daga makaranta. Su suke share mana ofis, su mana shimfiɗa, su jira mu tashi, yara su fito break, su tsare mana yara. Kowa yana da abin da ya haƙura. A nan muka jajirce muka tsaya muka yi musu wannan. Haka lokacin da Allah ya kawo mu Ja'en SPS, a wannan lokacin su ma daga iyaye mata zuwa iyaye maza da su nake buɗe makaranta, da su nake rufewa. Don haka ya zama mana wajibi mu tsaya mu yi abin da ya kamata a garin Ja'en. Wala Aliyu ba, muna matuƙar godiya da wannan karamci da aka yi mana. Sannan Ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, iyayen yara da duk wanda yake da ɗa a wata makaranta da take a ƙaramar hukumar Gwale, muna miƙa godiyanmu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji ɗan hajiya, Allah ya ji ɗan alhaji. Domin wannan al'amari da aka ɗauka abu ne mai matuƙar muhimmanci. In ka taimaki yaro ƙwaya ɗaya a ja'ar, kamar ka taimaki duk yaran da suke ƙaramar hukumar Gwale ne. Kar ka ɗauka, kamar yadda na faɗa, kuma alhamdulillah shawara ta yi, kana kaddara sai an yi abu da yawa. Idan aka yi kaɗan mai albarka shi muke buƙata. Yau gashi da aka taho gaba ɗaya muga abin bai isa ba, haka muka haƙura mu tun da iyaye ne, mu ne manya. Haka muka haƙura muka ce a sallami ƙanana, idan gobe ta zo mu sai a sallame mu. Wannan kaɗai muna ƙara miƙa godiya. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wa salam.